فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Barkanmu da sake saduwa a wannan majalisi na mako-mako da muke karatu cikin tafsirin Alkur'ani mai girma, da muna cikin tafsirin surati Ali Imran, kuma muna cikin tafsirin aya ta 38. Kafin mu shiga a darasi na 33, akwai wani Da uku.
Da uku dai ko? Da uku.
Akwai wani ɗan uwa ma'abocin wannan majalisi ne, ɗalibin ilimi ne da yake karatun master's degree a nan UK, ana ce da shi Malam Suleiman Sarki. Mutumin Zamfara ne. A hanyarsa ta zuwa Zamfara ranar Talata da ta wuce, masu garkuwa suka kama shi. Mu sa shi a addu'a, Allah subhanahu wata'ala ya kuɓutar da shi, Allah ya tsare masa lafiyarsa, Allah ya haɗa shi da ‘yan uwansa cikin aminci, Allah ya dawo da shi gidansu cikin aminci, Allah ya kuɓutar da shi. Sauran ‘yan uwanmu da suke cikin irin wannan mawuyacin hali, Allah ya kawo musu ɗauki, kuma Allah subhanahu wata'ala ya kawo mana sauƙi cikin wannan al'amari. Allah ya iya mana abin da ya fi ƙarfinmu. Akwai taimakon Sautul Haq da aka saba karɓa a yau ne da kuma sati mai zuwa insha Allah. Muna fatan in uwa za a ci gaba da taimakawa domin yaɗa addinin Allah. Allah subhanahu wata'ala ya ba da lada, Allah ya sa a ma'auni, Ubangiji subhanahu wata'ala ya sa a ɗauka a can. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. هنالك دعا زكريا ربه، قال رب هب لي من لدنك ذرية طيبة إنك سميع الدعاء. فنادته الملائكة وهو قائم يصلي في المحراب أن الله يبشرك بيحيى مصدقا بكلمة من الله وسيدا وحصورا ونبيا من الصالحين.
Allah subhanahu wata'ala ce hunalika da'a Zakariya rabba. Anan take Zakariya ya roki ubangijinsa, qala ya ce rabbi habli min ladunka zurriyatan tayyiba. Ya ubangijina, kayi min kyautar zurriya tayyiba daga gare ka. Innaka sami'ud du'a, lalle kai mai jin addu'a ne, ko kuma lalle kai mai karɓar addu'a ne. Kamar yadda muka yi bayani a satin da ya gabata cewa Zakariya, Annabi Zakariya, wanda shine shugaban limaman Banu Isra'ila a wannan lokaci, kuma shi Allah subhanahu wataala ya danka wa renon Maryam alaiha salam. Aka waye gari in ya shiga wajen ibadarta, ɗakin ibadarsa, sai ga kayan abinci iri-iri, kayan marmari daban-daban waɗanda ba a samun su a irin wannan lokaci, babu su a inda suke, amma kuma gashi ya gansu a gabanta. Ya tambaye ta anna laki hadha, qalat huwa min indillah, inna Allaha yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Daga ina wannan, ina kika samu wannan? Tace wannan daga Allah ne, kuma Allah yana azurta wanda ya ga dama ba tare da lissafi ba. To wannan shi ma sai ya tuna masa wata tsohuwar, kuma nan take ya yarda cewa lalle wannan labari da ta bashi haka yake, bai tsaya bincikenta ba ko ya yi shakkar magana da take gaya masa. Shi annabin Allah ne. Allah subhanahu wa ta'ala bukatarsa, domin ya ɗau shekaru masu yawa har ya tsufa, ya tsufa tukub.
Furfura duk ta baibaye masa kansa, matarsa ma ta tsufa tukub, sannan kuma ga ta bakarara. Don haka ba su samu sha'anin duniya duk sun shagaltar da su, sun ɗauke musu hankali. Saboda haka akwai yiwuwar in ya koma ga Allah, to ba za a samu cikin zurriyarsu wanda zai tashi ya ɗauki wannan aiki ga dangadan ya ci gaba da yi ba. Don haka yayi addu'a, yake neman Ubangiji subhanahu wataala ya bashi ɗa. To sai ya ga wani abu na mu'jiza da Allah subhanahu wataala ko kuma na karama da Allah subhanahu wataala ya gudanar a hannun Maryam, wacce shine mai rinanta. Saboda haka hunalika, anan take bai jira wani abu ba, da'a Zakariya rabba, Zakariya ya roƙi ubangijinsa, ya ce rabbi habli min ladunka zurriyatan tayyiba, ya ubangiji na, ka yi min kyautar zurriya ɗayyaba, zurriya nagarta. A nan ya roƙi Ubangiji subhanahu wata'ala ya yi masa kyautarsa. Da abin da aka ce kyauta, abin da za a baka ba tare da an karɓi wani abu naka ba, ba tare da wani wahala da ka sha ce wani biyan ka aka yi ba, a'a, kyauta ce ba tare da wani abu ya kauce ma waɗannan abubuwa. Yanzu kyauta yake nema, kyauta yake nema daga Allah subhanahu wataala. Habli min ladunka zurriyatan tayyiba. Ya san cewa a cikin zurriya akwai na ƙwarai, akwai wanda ba na ƙwarai ba. Saboda haka ya roki Allah ya bashi zurriya tayyiba. Yace innaka sami'ud du'a, lalle kai mai karɓar addu'a ne, mai jin addu'a ne. Ya rufe addu'arsa da tawassuli da ɗaya daga cikin sunayen Allah wanda suka dace da buƙatarsa. Shine Allah mai jin addu'a ne. Abinda ake nufi da sami ana nufin muji, mai karɓar addu'a ne, kamar yadda mai sallah yake cewa sami Allahu liman hamida, ma'ana Allah ya ansa ma wanda ya yi masa godiya. Saboda haka sami'ud du'a yana nufin mujibud du'a, domin Allah subhanahu wata'ala da zarar bawansa ya roƙe shi zai ji addu'arsa kuma zai ansa. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum, ubangijinku ya ce ku roƙe ni zan ansa muku. Amman yujibu, wane ne wanda yake ansawa wanda yake cikin matsuwa yayi masa bakin ciki? Shine Allah subhanahu wata'ala. Allah subhanahu wata'ala ya ba mu labarin irin addu'ar da yayi kamar da yake cikin suratu Maryam, zikru rahmati fahab li min ladunka waliya yarithuni wa yarithu min ali Yaqub waj'alhu rabbi radiya. Wannan ita ce addu'ar da yayi. Allah subhanahu wata'ala ya ba mu bayanin ta daki daki a cikin suratu Maryam. Allah ce ambaci ambatan, wato tuna ambatan ubangijinka rahamar da yayi wa bawansa Zakariya, iznada rabbahu, yayin da ya roki ubangijinsa, nida'an khafiyya, ya roke shi a sirri, a ɓoye, wanda yake nuna cikar ikhlasi tsakaninsa da ubangijinsa. A'azmu minni, yace ya ubangiji na, kashina kasusuwa na sun yi rauni, washta'ala ar-ra'su shayba, furfura ta baibaye mun kaina, walam akur bi du'aika rabbi shaqiya, kuma banzan kanat imra'ati aqira, gashi kuma matata ta kasance bakarara, fa habli min ladunka waliya, to ka yi mun baiwar samun ɗa namiji daga wajenka majibinci, yarithuni wa yarithu min ali Yaqub, da zai gaje zuciyarsa cewa wannan addu'a ta shi ta karɓu, ya riƙa jin an karɓi addu'arsa. Aka ce Allah ni ban zanto wanda yake mai taɓewa ba game da roƙonka, to baka taɓar da ni. Ya kuma nuna masa buƙatar ta samun ɗa ba don wani abu ne na alfahari ba ko nuna shi yana da ‘'ya'ya ko wani abu, a'a, buƙatarsa buƙatar addininsa ne. Yana tunanin a matsayinsa na shugaban limaman Banu Isra'ila, in yau ya koma ga Allah, ya kula cewa danginsa kowa abin da yake gabansa shi ya sha gabansa, al'amarin addini bai ɗaɗa su da ƙasa ba.
Saboda haka yake roƙon wanda daga cikin tsatsansa zai zo ya jibinci lamarin addini, ya riƙe addini, ya ci gaba da hidimta masa. Shine yarithuni wa yarithu min ali Yaqub. Gadan da zai yi shine gadan ilimi, gadan hidimar addinin Allah, wanda shine gadan da aka ya samu daga gidan wato Yaqub, annabi Yaqub alaihi salam. Sannan ya ce waj'alhu rabbi radiya, ya ubangiji na ka sanya shi ya zanto yardajje ne, wato ka sanya shi ya zanto mutum ne na ƙwarai, mutum ne da kowa zai yi san barka da shi, kowa zai yarda da shi, zai amince da shi. Hakanan a cikin suratul anbiya nan ma Allah subhanahu wataala ya haska mana wani abu na addu'ar Zakariya da ya yi a wannan wuri bayan abin da ya gani daga wajen Maryam alaiha salam. Wa Zakariya idh nada rabbahu rabbi la tadharni fardan wa anta khairul warithin fastajabna lahu wa wahabna lahu Yahya wa aslahna lahu zawjahu innahum kanu yusari'una fil khairati wa yad'unana raghaban wa rahaba wa kanu lana khashi'in. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa Zakariya, kuma ambaci Zakariya, izna da rabbahu, yayin da ya roƙi ubangijinsa, ya ce rabbi, ya ubangijina, la tadharni fardan, kada ka banni ni kadai ba tare da magaji ba, wa anta khairul warithin, alhalin kai ne mafi wato mafi alkhairin masu gado. Allah ce fastajabna lahu, nan take muka ansa masa, wa wahabna lahu Yahya, muka yi masa kyauta da ɗansa Yahaya, wa aslahna lahu zawja, muka gyara masa mahaifar matarsa. Innahum kanu yusari'una fil khairat, su da shi Zakariya da matarsa da ɗansu Yahaya sun kasance suna gaggawa cikin ayyukan alkhairi, wa yad'unana raghaban wa rahaban, suna bauta mana cikin kwaɗayin abin da muke da shi na lada da kuma tsoron abin da ke tare da mu na azaba. Wa kanu lana khashi'in, sun kasance masu khushu'i, masu kankantar da kai gare mu. Saboda haka Allah subhanahu wataala nan take ansa addu'arsa, ya kuma aka kuma tabbatar masa ta hanyar wahayi cewa addu'arsa ta karɓu. Shine fanadatul mala'ikatu, mala'iku suka kira shi. Wato Allah ya karɓi addu'arsa, ya aiko masa tawagar mala'iku don su yi masa albishir a nan take cewa addu'arsa ta karɓu. Da dama daga cikin magabata sun tafi akan cewa waɗanda suka kirawo wato Zakariya suka yi masa albishir tawaga ce ta mala'iku, ba mala'ika ɗaya ba ne. Wannan ita ce maganar Qatada da Arrabi ibn Anas da Ikrima da Mujahid. Suna cewa waɗanda suka zo suka yi masa albishir ɗin nan, aka aiko su su yi masa albishir, ba mala'ika ɗaya ba ne, mala'iku ne, kamar yadda zahirin Alƙur'ani ya nuna, fanadatul mala'ikatu. Da cewa anan al-mala'ikatu ba ana nufin dukkan mala'iku da suke sama ko suke sama da ƙasa su suka kira shi ba, ana nufin wani jinsi na mala'iku, jama'atun minal mala'ika, wasu daga cikin mala'iku, wata tawaga daga cikin mala'iku. Wannan shine ikhtiyar, wato zaɓin Imam Tabari da Al-Qurtubi cikin malaman tafsiri, cewa masu yin albishir ɗin tawaga ce ta mala'iku, ba mala'ika ɗaya ba. Suka ce saboda a wurare daban-daban mun ga cewa ɗaya, duk da an ambaci jinsin mala'iku, amma ɗaya ake nufi. Suka ce kuma ɗayan nan shine Jibrilu alaihi salam, don shi aka saba aika wa annabawa domin ya kai musu wani saƙo daga Allah subhanahu wata'ala. Don haka shi ne aka aika wa Zakariya domin ya masa albishir. Ibn Atiyya a cikin tafsirinsa Al-Muharrar al-Wajiz har ma yana cewa wannan ita ce wato fassarar mafiya yawancin malaman tafsiri, jumhurul mufassirin haka yace, sun tafi akan cewa mai yin kiran yayi albishir ɗin nan mala'ika Jibrilu ne, amma an ce mala'iku saboda shi ɗaya ne daga cikinsu, kuma shi ne jagaba, shi ne jagora, kai kaɗai gayya. Saboda haka idan aka faɗe shi to shi kenan kamar ya wakilci dukkan mala'iku da wannan maganar tashi, kamar yadda Allah ce alladhina qala lahumun nasu, cewa mutum ɗaya ne, Amma kace alladhina qala lahum an-nas inna an-nasa qad jama'u lakum fakhshawhum. Kaga annasu da annasu duka guda biyu ba ana nufin duk mutane ba. Annasu ta farko mutum ɗaya ne, annasu ta biyu kuma ana nufin Qurayshawa, ba ana nufin duk mutane na duniya gaba ɗaya ba, duk wanda za su shiga ƙarƙashin kalmar annas. Saboda haka nan al'am ne urida bihi al-khusus. Saboda haka su suna ganin Jibrilu shine yayi wannan albishir din. Ibnu Ashur yake cewa duka biyan zai yiwu mala'ika ɗaya ne, zai yi kuma mala'iku da yawa ne, musamman in ka ɗauki ƙira'ar fanadatul mala'ikatu, kaga anan mala'iku aka ce, saboda haka mala'iku za a ɗauka su suka yi. Dama idan ya zama jam'i ne ana iya kawo fi'ilinsa ya zama mu'annas dan a yi masa tawilin aljama'a, fanadathu jama'atul mala'ika ko jama'atun minal mala'ika, wasu jama'a daga cikin mala'iku, wata tawaga ta mala'iku suka kirawo shi. Zai iya yiwa kuma da zanto ɗaya ɗin ne, mala'ika ɗaya ne ya kirawo shi, don ko guda ɗayan ne ya kirawo shi kamar ya wakilci duka sauran mala'iku ne. Abin da ya faɗa su ma duk za su gaskata shi a cikin wannan magana tashi. Saboda haka kamar duka ne suka faɗa, kamar yadda mutum ɗaya a cikin ƙabila in yayi abu sai a ce ƙabila kaza ta yi kaza, duk da cewa mutum ɗaya ne, a ce qatalat bakrun kulayban, mutum ɗaya ne ya yi kisan, amma an ce Bakar ƙabilar gaba ɗaya ta yi kisa, da kuma ba haka ba ne, ana nufin wani ɗaya daga cikin wannan ƙabilar. Sannan aka ƙara duba ƙira'ar Hamza da Kisa'i da Khalaf, zaga sun karanta ayar fanadahul mala'ikatu, fanadahu babu ta'ut ta'nis din. Wannan yana nuna cewa mai kiran guda ɗaya ne. To ala ayi halin ko da yawa ne mala'ikun ko ɗaya ne, wannan dai yana ƙara tabbatarwa da Zakariya cewa addu'arsa ta ansu. Nan take kuma an kawo, an aiko masa abin da zai sa masa bishara. Wa huwa qa'imun yusalli fil mihrabi, alhalin yana tsaye a cikin gurin ibada yana sallah. Al mihrab anan shine wancan mihrab na farko na baya da muka wuce, kullama dakhala alaiha Zakariya al mihraba wajada indaha rizqa. Duk sanda Zakariya ya shiga wajen ɗakin bautarta sai ya ga abinci wajenta. Kaga al-mihrab na farko to shine na biyu. Fanadatu al-mala'ikatu huwa qa'imun yusalli fil mihrab. Saboda ai anan ne yayi addu'ar, hunalika da'a Zakariya rabba, anan ne yayi addu'ar. Ko da zai yi addu'ar ya tsaya cikin yanayin mai sallah, saboda mai sallah yana ganawa ne da ubangijinsa. Yanayin sallah yanayi ne da bawa yake ƙara kusantar ubangijinsa, yake ƙara ƙasƙantar da kai gaba ga ubangijinsa. Shi yasa zo a hadisin Anas da Abu Dawud da waninsa suka fitar cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam idza hazabahu amrun sallah. Idan abu ya dame shi nan sai ya fara sallah. Ya ce wa mai istikhara idan wani abu ya dame shi in zai istikhara ya tashi ya raka'a biyu. Saboda haka sallah wani abu ne wanda yake taimakawa bawa wajen ƙara samun kusanci da ubangijinsa, musamman ma lokacin da yake cikin wata matsananciyar buƙata. Ya yi sallah, a cikin sallar ya addu'a, ya roƙi ubangijinsa babba, ya ce yana son su gana, yana son ya samu ganinsa. Duk wani aike da zai yi sai ya ga cewa bai kai a ce ya gan shi ido da ido ba, ya ga gashi gashi, ya gabatar masa da buƙatarsa, sannan ya nuna masa marere wata al'ayayin da kake sallah. To anan Allah subhanahu wataala dan ya gaya mana, dan ya nuna mana sur'atul ijaba, an karba masa addu'arsa da wurwuri a cikin sallar, bai ma gama sallar ba, wa huwa qa'imun yusalli fil mihrab, yana cikin wurin ibadar da yake tsaye yana sallah a lokacin mala'ikun suka kira shi. Ba amma bai ma gama sallar ba, yana cikin wannan sallah da gabatar da buƙatarsa, Allah subhanahu wataala ya karɓi addu'arsa, saboda addu'arsa yayi ta fi hali salati, a cikin sallarsa. Allah ce wa huwa qa'imun yusalli fil mihrab, yana tsaye. Wannan yana nuna maka falalar tsayuwa a sallah, falalar tsayuwa a sallah.
Su malamai sun ce tsayuwa ta fi falala saboda ita ce aka fi faɗar mafi ashrafu zikir fi salah, mafi darajar zikiri da ake a cikin sallah shine alqur'ani. A ina ake yin, ake karanta shi? A tsaye. To saboda haka suke cewa a cikin rukunan sallah tsayuwa ita ce tafi kowace daraja. Dukkansu suna da daraja, amma tsayuwa ita ce tafi kowace falala saboda a cikinta ne ake karanta zikirin da ya fi kowanne, shine alƙur'ani. Daga cikin abin da yake nuna falalar tsayuwa a cikin sallah, hadisin Imam Muslim wanda ya rawaito daga Jabir ɗan Abdullah, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa afdalus salati tulul qunut, afdalus salati tulul qunut. Al qunut shine tsayuwa a sallah, tsayuwa cikin nutsuwa a cikin sallah shine al qunut. Riwayar At-Tahawi a cikin Sharh Ma'ani al-Athar ta zo da lafazin tsayuwar ma, afdalus salati tulul qiyam, sallar da tafi kowace falala wacce aka fi doguwar tsayuwa a cikinta, sallar da tafi doguwar tsayuwa, wanda yake nuna maka fifikon tsayuwa, wato darajar da take cikin tsayuwa a cikin sallah. Anan ma Ubangiji subhanahu wataala sai ya nuna mana an karɓi addu'arsa a halin tsayuwarsa. Kuma wannan fanadatul mala'ikatu wa huwa qa'imun yusalli fil mihrab, mala'iku suka kirawo shi yana tsaye cikin mihrabi a cikin wurin ibada yana sallah. Suka gaya masa anna Allah yubashshiruka bi Yahya, Allah yana maka albishir da ɗa mai suna Yahya. Wasu malamai suka ce wannan yana nuna halaccin a yi wa mai sallah magana. Ya halatta a yi wa wanda yake tsaye yana sallah magana, a yi magana da shi, amma barin yi masa magana afdalu, shi ya fi, sai dai idan akwai buƙatar sai an yi masa maganar. Inda buƙatar sai an yi maganar, to ba laifi dan an yi masa maganar. Amma in ba buƙatar yi masa maganar, to rashin yi masa maganar shi ya fi, domin yi masa maganar zai iya ɗaukan hankalinsa, zai iya shawwasha shi, zai iya rikita masa lissafinsa a sallah. Sai dai wanda duk aka yi wa magana a sallah, to ba zai ansa da magana ba, sai dai da ishara da nuni da hannunsa, sai dai ya yi nuni da hannunsa. Hadisi ya tabbata daga Abu Dawud da Tirmizi, hadisin Abdullahi dan Umar radiyallahu anhuma, yake cewa manzo sallallahu alaihi wa sallam ya fita zuwa Quba dan yayi sallah a masallacin Quba. Sai al-Ansar, mutanen Madina, suka zo yana sallah, fa sallamu alaihi wa huwa yusalli, suka yi masa sallama yana sallah. Shine Abdullahi dan Umar yake cewa, yake tambayar Bilal, ya ce kaifa ra'aita Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaruddu alaihim hina kanu yusallimuna alaihi wa huwa yusalli? Ya kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana mayar musu da sallamar su yayin da suka yi masa sallama yana sallah, ta yaya yake ansa sallamar? Sai ya ce da shi ya ƙulu hakaza wa basata kaffahu, haka yake, sai ya shimfiɗa hannunsa, tafin hannunsa haka, haka yake musu. Shine Ja'far ibn Aun shi ma ya shimfiɗa tafi, waja'ala batnahu asfala waja'ala dhahrahu ila fawq. Shine haka Annabi yana musu haka da hannunsa yayin da suka yi sallama. To kaga wannan yana nuna cewa halal ne, wato ba laifi ba ne dan an yi wa masallaci magana, amma rashin yi masa maganar in ba da wata buƙata ba to shi yafi. In ku akwai buƙatar a yi masa maganar saboda wani dalili, to abu laifi dan an gaya masa. Ka kunna wuta, ka ɗora ruwa, ɗan uwanka yana sallah, za ka fita, sai ka ce in ka gama sallah na ɗora ruwa, ka kashe mun, gudun kada ka bari wani abu ya zo ya faru, sai fita za ka yi. To kaga zai ji saƙon naka duk da baya buƙatar, baka buƙatar ansarsa. To wannan kaga babu laifi, buƙata ce ta sa. Amma yana sallah ka riƙa masa hira, kana gaggaya masa wasu labarai, kaga wanda ai kawai kana so ka ɓata masa sallah ne. A lafazin Tirmidhi, kana yushiru bi yadihi, yana nuni da hannunsa. Anna Allah yubashshiruka bi Yahya, Allah yana maka albishir da Yahya.
Albishir shine a baka labarin wani abu mai farin na farin ciki, a baka labari na farin ciki kafin faruwarsa, kafin ya zo a gaya maka cewa akwai wani abu yana nan tafi, shine albishir. To gwargwadon yadda ka yarda da mutum, ka yarda cewa ba mai tsokana ba ne, ba maƙaryaci ba ne, gwargwadon yadda za ka ji daɗin wannan albishir. In kasancewa mutum ne wanda daman can ya fiye zolayarka, to dan ya yi maka wannan albishir ɗin ba za ka ci lallacin ka kafi ba wani abu da za ka yi, sai ka yi ta rantsuwa, wallahi da gaske nake, wallahi kaza kaza. Amma in mutum ne da kasancewa wannan irin wannan ba ta shiga tsakanin, sai ya bugo ya ce ina maka albishir kaza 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 kaza, ya faɗa maka wani abu mai faranta rai, to za ka ji daɗi saboda farin cikin abin da ya gaya maka, abin farin ciki da ya gaya maka, da kuma gaskiyar da ka san shi da ita. To wannan mutum ɗan uwanka wanda ba shi zai bada abin ba, yana iya maka albishir a yi ta leƙo ta koma. Eh, zai iya maka albishir kuma daga baya a ce an fasa. Amma duk da haka, da sanda zai maka albishir ɗin nan, daɗi za ka ci. To ina kuma a ce wanda shi ne mai bayarwar kuma shi yake maka albishir. Ka duba a nan, Allah ne yake masa albishir. Anna Allah yubashshiruka, Allah yana maka albishir, kuma daman shi ne mai bayarwar. Kuma babu maganar ka yi kokonto akan labarin da Ubangiji zai bayar, babu maganar kokonto. Ko mumini ne wanda ba annabin Allah ba, ba zai yi kokwanton maganar Allah ba, ballantana kuma mumini, ballantana kuma annabin Allah. Ce anna Allah yubashshiruka, Allah yana maka albishir. Wannan wani abu ne mai kyau yayin da ka ji wani labari mai daɗi dangane da wani ɗan uwanka, ka sanar da shi labarin dan yayi farin ciki, ka sa masa farin ciki, ka sa fuskarsa ta yi haske, ta riƙa walwala. Wani abu ne mai kyau. Wani bai cika ba da albishir ba, sai dai kawo labari mummuna. Kana yana bugo waya kana sad sad story, sad sad. Wani irin sad? Ka gaya mutum abin da zai faranta masa rai. Ana son ya zanto ka riƙa ƙoƙarin ka sa wa ɗan uwanka farin ciki a zuciya fiye da komai. Annabi sallallahu alaihi wasallama kana idza surra istanara wajhuhu ka'annahu qit'atu qamar. Hadisin Ka'ab ibn Malik ya ce annabi sallallahu alaihi wasallama idan wani abun farin ciki ya same shi, sai ga fuskarsa tana haske kamar wani yanki na wata. Saboda haka malamai suke cewa mustahabbi ne yi wa mutum albishir da abin da zai faranta masa rai, musamman albishir da samun ɗa. Kai masa albishir an masa haihuwa, baya gari ya yi tafiya, matarsa ta sauka lafiya, kai masa albishir ce matarka ta haihu, ko an kai ta asibiti tana naƙuda ta haihu, ka buga ka ce masa matarka ta sauka lafiya, kai masa albishir da wannan abu ne mai kyau. Qalatil mala'ikatu ya Maryam inna Allaha yubashshiruki bi kalimatin min, kamar yadda za mu zo a nan a gaba. Gashi a nan Allah yana yi wa Zakariya albishir da samun ɗa, haka nan yayi wa Maryam albishir da samun ɗa. Wa imra'atuhu qa'imatun fadhahikat fabashsharnaha bi Ishaq wa min wara Ishaq Yaqub. Annabi Ibrahim da matarsa Sara, lokacin da mala'iku suka zo suna ba su labari, tana tsaye da ta ji labarin za a halaka mutanen Annabi Lut, ta zo ta yi dariya, fa dhahikat, sai ta yi dariya tana tsaye. Fa basharnaha bi Ishaq, sai muka yi mata albishir da samun ɗa Ishaq, wa min wara Ishaq Yaqub, da kuma Yaqub bayan Ishaq, shine jika. Haka nan Allah subhanahu wataala ya ce fa basharnahu bi ghulamin halim, ko fa basharnahu fa basharuhu bi ghulamin alim, suka yi masa albishir da yaro wanda yake masani. Ire-iren wannan da yawa da ya zo a Alƙur'ani na albishir albishir da haihuwa.
Saboda haka Ibn al-Qayyim cikin littafinsa Tuhfatul Mawdud ya kawo yana daga cikin abu mai kyau wanda ya mustahabbi ne yi ma wanda aka yi wa haihuwa bishara idan bai da labari. Inna Allah yubashshiruka bi Yahya, Allah yana maka albishir da Yahya, wato da samun ɗa mai suna Yahya. Allah subhanahu wataala ya raɗa masa sunan da kansa, ya sa masa Yahya. Yahya shine zai rayu, ma'anarsa zai rayu. Wannan ana masa ishara bayan bisharar samun ɗaɗin, kuma ana masa cewa ɗan nan naka zai rayu, ma'ana Allah subhanahu wataala zai sanya rayuwa a gangan jikinsa, zai kuma sanya rayuwa a zuciyarsa. Zai samu hayatun qalbiyya, hayatun badaniya da kuma hayatun ruhiyya. Zai samu rayuwa ta gangan jiki, sannan kuma zai samu rayuwa ta zuciya. Allah zai raya masa zuciya da annabci, ya raya masa zuciya da imani. Kuma shi ne farkon wanda aka sama wannan suna. Ba wani wanda aka taɓa yi aka sa masa su aka taɓa haihuwa aka sa masa suna Yahya sai Annabi Yahya alaihi salam. Ya Zakariya, inna nubashshiruka bi gulamin ismuhu Yahya lam naj'al lahu min qablu samiyya. Ce ya Zakariya, muna maka albishir da wani yaro, samun wani yaro sunan shi Yahya, lam naj'al lahu min qablu samiyya, ba mu sanya ma wani irin wannan suna gabaninsa ba. Saboda haka babu wani wanda aka sa masa suna Yahaya sai wannan Yahaya din gabaninsa. Kuma da shi da Annabi Isa alayhi salam ‘ya'yan mata zar suke, wato abin nan Maryam matar Annabi Zakariya ‘yar uwar Maryam ce alaihi salam. Sai dai shi Yahaya ya girma Annabi Isa alaihi salam, kuma shi ne farkon wanda ya gaskata Annabi Isa alaihi salam. Shi yasa anan Allah ya ce musaddiqan bi kalimatin min Allah, mai gaskatawa da wace kalma daga Allah. Ubangiji daga nan ta hanyar mala'iku aka shiga sanar da Yahya da Zakariya alaihi salam sifofin ɗan da Allah ya masa yake masa albishir zai same shi. Na farko, musaddiqan bi kalimatin min Allah, zai zanto mai gaskatawa da wata kalma daga Allah. Kalmar Allah anan shine Annabi Isa alayhi salam, Isa dan Maryam, wanda kamar yadda zamu gani Ubangiji subhanahu wataala ya kira shi kalmar Allah, innamal masihu Isa ibn Maryam rasulullahi wa kalimatuhu alqaha ila Maryam. Saboda haka Annabi Isa alayhi salam kalmar Ubangiji ce ta kun fayakun da ya sanya ta a cikin Maryam alayhi salam. Kamar kuma yadda nan gaba a cikin surar zamu gani, qalatil mala'ikatu ya Maryam inna Allaha yubashshiruki.
Safos.
Akwai matsalar wayarin din Masallacin nan.
Sosai. Baraka Safos. Nura. Nura. Nura, inci nawa?
Ke bai fi 40 ba.
Inci nawa?
Subhanahu wataala yana faɗar sifofin Annabi Isa alaihi salam. Na farko Allah ya sifanta shi Annabi Yahya alaihi salam. Na farko ya sifanta shi da musaddiqan bi kalimatin min Allah, mai gaskatawa da kalma daga Allah. Shine Annabi Isa alaihi salam, wanda kalma ce ta Ubangiji kamar yadda zamu zo mu yi bayani a nan gaba. A nan Ubangiji subhanahu wataala ta hanyar mala'ikunsa ba a sanar da Zakariya me ake nufi da kalimatin min Allah ba, an bar masa shi a dunkule dan a nuna masa cewa akwai wani abu babba da zai faru nan gaba, kuma ɗanka Yahaya yana daga cikin waɗanda za su fara gaskata wannan al'amari idan ya faru. Kuma wannan yana nuna cewa Ubangiji subhanahu wata'ala ya ba shi ilimi, zai ba shi ilimi da kuma zurfin tunani da gano gaskiya ba tare da wahala ba, nan da nan zai gane ta, wanda wannan wata falala ce babba. Allah subhanahu wata'ala ya sanya wa mutum zurfin tunani ta yadda Al'amari da ya zo gabansa cikin ɗan ƙanƙanin lokaci zai iya gane abin da yake gaskiya da wanda ba gaskiya ba. Wannan ba kowa ne yake samun wannan ba, sai ‘yan ɗaiɗaiku daga cikin mutane waɗanda suka taka matakin siddiƙiya. Allah subhanahu wataala yakan ba su wannan wato tagomashin gane al'amari cikin gaggawa, su gane gaskiya cikin gaggawa. A cikin mutanen farko Allah subhanahu wataala ya nuna Zakariya yana, Yahya yana ciki. A cikin mutanen baya-baya da suka zo cikin wannan al'umma akwai Abubakar Siddiq da kuma Khadija matar Annabi sallallahu alaihi wasallam, ummul mu'minin. Cikin kankanin lokaci da Allah subhanahu wataala ya fara yi wa Annabi wahayi, ba a ɗau lokaci ba, ba su tsaya wani da inda ba ko wani tantama ko wani tunani ko shakka, nan da nan suka miƙa wuya. Babu inda aka ruwaito cewa Nana Khadija ta yi shakkar mijinta ko ta yi shakkar abin da yake zuwa da shi ko ta ce a ba ta lokaci ta yi tunani. Haka nan Sayyidina Abubakar. Nabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa babu wani daga cikin al'ummata da na kirawo zuwa ga gaskiya face sai da ya ɗan yi inda inda banda Abubakar. Kai tsaye da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gama masa sharhin musulunci kaza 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 kaza, ya ce ya imani. Wallazi ja'a bisidqi wa saddaqa bih. To saboda haka Annabi Yahya alaihi salam Allah ya sifanta shi da wannan. Sannan sifa ta biyu ce wa sayyidan, kuma shugaba. Wato zai shugabanci mutanensa, zai zama shugaba a cikin mutanensa. Wanda wannan shine babban burin shi Zakariya yayin da yake addu'a, yarithuni wa yarithu min ali Yaqub. Me zai gada daga wajen Annabi Yaqub? Wanda zai gada daga wajensa, zai gaji shugabanci. Saboda yana cewa inni khiftu al-mawaliya min wara'i, ina jin tsoron dangina a bayana. Tunda shi yake kula da gurin ibada, shi yake jagorancin Banu Isra'ila a wannan lokaci. Don haka yake fatan Allah ba shi ɗa da zai zama jagora. To sai Allah yake cikin albishir da ake masa, yana tsaye yana sallah, ake gaya masa Allah subhanahu wataala yana maka bishara da samun ɗa, kuma sunansa Yahaya, kuma zai gaskata kalma daga Allah, shine Annabi Isa alaihi salam, shine farkon wanda ya gaskata Annabi Isa alaihi salam. Sannan kuma wasayyidan, zai zama shugaba. Cewa zai zama shugaba, wannan yana nuna cewa Allah subhanahu wataala zai sanya shi mai kyawawan ɗabi'u, zai yiwo shi mai kyawawan halaye, zai yiwo shi mai ilimi, mai addini. Domin ba a shugabanci na gaske na haƙiƙa ba tare da ilimi, ba tare da addini ba, ba tare da kyawawan ɗabi'u ba. Da kyawawan ɗabi'u ake shugabanci. Saboda haka su da kansu mutane ba ma sai ya nema ba, saboda kyawawan ɗabi'unsa, saboda kyawawan halayensa, za su ce kai ne shugabanmu. Saboda haka sai siyada ce da zai samu, ba wai shi zai zo ya ce gani ba, ya fito ya yi kamfen, ya yi yawon neman zaɓe, ya yi wani a'a. Mutane za su ga ɗabi'arsa da halayensa da kyawawan ɗabi'unsa da kuma isarsa. Domin as-sayyid inda al-arab shine wanda mutane suke, wanda yake iya ɗaukan nauye-nauyen ƙabilarsa, wato jama'arsa. Zai zama in yana da shi zai bayar, zai wahalar da kansa don mutanensa su huta, su samu hutu. Al-Hudhali, kamar yadda yake cikin Al-Bayan wa Tabayyun na Jahiz, da cewa inna siyadatal aqwami fa'lam laha sa'da'u matlabuha tawilu, atarju an tasuda wa la tu'anna wa kayfa yasudu dhad al-bakhil. Wanda duk zai zama shugaba, to dole sai ya yadda zai sha wahala. Wa inna siyadatal aqwami fa'lam, ya ce ka sani shugabancin mutane, ka sani abin da take buƙata, laha sa'da, tana buƙatar wahala. Zanto zaka iya jure wahala. Laula al-mashaqqatu sada an-nas kulluhum, al-judu yufqiru wal iqdamu qattalu.
Ba dan wahalar da take shugabanci ba, kowa ma zai zama shugaba. Da a ce wani cin tuwo ne, wani tubus tubus ne shugabancin, da kowa ma sai ya fito ya zama shugaba. Amma saboda akwai wahala a cikinta, laha sa'ada, sa'ada ita ce mashakka. Sannan matlabuha tawil, bukatun da suke cikin shugabanci yawa ne da su, yawa ne da su. Ba wuce yana cewa shugaba ko babba juji ne, duk wanda ya tattaro abu sai dora masa. Duk wata wahala da mutum ya sha, mutum ko tinkiyarsa ce ta ɓace, sai ce shugaban nan nasa ne ya jawo masa haka, kaza kaza kaza, sai ga ana ɗorawa abin nan. Ce a tarju an tasuda wala tu'an, kana fatan ka zama shugaba ba a wahalar da kai ba. Wa kaifa yasudu zudda'at al-bakhil, ta yaya mutumin da yake mai son jiki, mai son hutu, ta yaya zai zama shugaba? Ta yaya marowaci zai zama shugaba? Saboda haka shugabanci yana buƙatar ya zanto mutum ya sifantu da sifofin da zai sa wa mutane yarda a zukatansu, yarda da shi. Babban kuma abin da zai sa shi ya samu ya santo ya sa wa mutane yarda shine suke cewa bazlun nada, ya zama mutum ne mai kyauta, mai bayarwa, wa kafful adha, ya zama mutum ne mai ƙoƙarin hana abin da zai cutar da mutane, mai ƙoƙarin kare mutane daga abin da zai cutar da su, ba zai bari abu ya zo cutar da mutane ba. Sannan ya zama yana da ihtimalul azaim, manya-manyan abubuwa in sun taso zai iya haɗe su, zai iya shanye su, ba za su girgiza shi ba, ba za su rikita shi ba, ba za su tayar mata hankali ba. Sannan yana da asalatun ra'ayi, ya zanto yana da hangen nesa. Duk wani abu in ya taso, in yayi magana za ka ga cewa akwai tunani, akwai kyakkyawan tunani da kyakkyawan hangen nesa. Sai da ya zama yana da fasahatul lisan, zai yi magana a fahimce shi, ba zai zama shugaba ba in yana magana ba a gane me yake faɗa, sai ana samun masu tafinta. A ya zanto yana da abin da in ya faɗa, in yana magana za a gane. A shar'ance, a addinance, wanda ake buƙata ya zama shugaba shine wanda yake da mahamidul khisal, kyawawan ɗabi'u, wanda yake ƙoƙarin ya ga ya kawo wa mutane gyara a rayuwarsu ta duniya da ta lahira. Wanda ita ce shine shugabanci na gaske a musulunci, a shari'ance. Zama yana da kyawawan ɗabi'u kuma yana sa'ayi, yana faɗi tashi wajen yadda zai kawo mutane gyara a rayuwarsu ta duniya da kuma rayuwarsu ta lahira. Me yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa jikansa Al-Hasan, inna ibni hadha sayyid fa sayuslihu Allahu bihi bayna fi'atayn 'azimatayn min al-muslimin. Yace dan nan nawa shugaba ne. Annabi ce dan nan nawa shugaba ne. A lokacin Hassan yana dan kankani. Annabi ce dan nan nawa shugaba ne. A dalilinsa zai samar da sulhu tsakanin wasu ƙungiyoyi guda biyu na musulmi masu rikici a tsakaninsu. Kuma haka ta faru. A dalilin Hassan aka samu tsagaitawar yaƙi tsakanin mutanen Iraq da mutanen Sham. Aka samu tsagaitawar zubar da jini. Ya haƙura da shugabancin da yake haƙƙinsa ne na khilafa. Ya haƙura da shi don me? Don ya haɗa kan al'umma, a samu sulhu tsakanin al'umma. To wannan shine shugaba. Za mu ga a daidai wannan ayar da Allah ce wa sayyidan, malamai magabata yawa sun faɗi wani abu na fassarar sayyid a nan, sun faɗi maganganu daban-daban. Da yawa daga cikinsu sun ce alhalim. Alhalim shine mai aiki da hankali, shine mai aiki da hankali. Don da alhilm yana nufin al'aql. Shugaba dole ya zanto yana aiki da hankalinsa. A lokacin da abin nan Ashajju Abdul Qais ya zo gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam da mutanansa, sunan shi Al-Munzir ibn Aiz, wasu ce ibn Al-Harith, wasu ce Abdullahi ibn Auf, wasu ce ibn Qais, amma dai mafi shahara sunansa Al-Munzir ibn Aiz, Ashajju Abdul Qais. Lokacin da suka zo gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, mutane suna ta rububi su je su gaisa da Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi kuma ya ta ƙoƙarin yadda zai Har haɗa wa mutane kayayyakinsu, ya ɗaɗɗaure musu dabbobinsu, ya shagalta da wannan sai da aka mutane suka lafa, aka daina cunkoso da turereniya, sannan ya je gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna fika la khaslatayn yuhibbuhumullahu wa rasuluhu. Kana da halaye guda biyu da Allah da manzo suke so. Alhilm wal anat. Kana aiki da hankali, sannan kana bin abu a sannu a sannu. Yace ya Rasulullah, ana atakhallaqu bihima aw jabalani Allahu alaihima. Ya Rasulullah, ni ne nake nuna waɗannan halayen biyu ko Allah ne ya halicce ni da su? Annabi sallallahu alaihi wasallam ce balillahu jabalaka alaihima. Allah ne ya halicce ka da su. Yace alhamdulillahi alladhi jabalani ala khuluqayn yuhibbuhum Allah wa rasuluhu. Na gode wa Allah da ya halicce ni da wasu ɗabi'u guda biyu da Allah da manzansa suke so. Za mu ga cikin tafsirin da malamai suka yi wa sayyidan sun ce alhalim shine mai aiki da hankalinsa. Wasu su ƙara da alhalimu taqi, mai hankali, mai aiki da hankali, sannan kuma mai kiyaye dokar Allah. Haka ya zo daga Abdullahi dan Abbas da Abu Aliya da Sa'id ibn Jubair da Ad-Dhahhak ibn Muzahim da Sufyan ibn Uyayna da yawa daga cikin malamai magabata. Wasu suka fassara as-sayyid da cewa huwa alladhi yaghlibu ghadabahu, shine wanda yake murkushe fushinsa, wanda yafi ƙarfin fushinsa. Ana son shugaba kada fushi ya riƙa masa tasiri, ya riƙa danna fushinsa. Suka ce to sayyid a nan ana nufin wanda yake danna fushinsa. Haka ya zo daga Sa'id ibn al-Musayyib da Sa'id ibn Jubair da Al-Hasan al-Basri da Ata ibn Abi Rabah da yawa daga cikin abin. Wasu suka ce as-sayyid al-karimu ala Allah, mutumin da yake da daraja a gurin Allah, mutum mai daraja a gurin Allah shine shugaba. Ad-Dhahhak ibn Muzahim ya ce al-hasanul khuluq, mutum mai kyakkyawar ɗabi'a, domin da kyakkyawar ɗabi'an nan ne zai shugabanci al'umma. Qatada yake cewa i wallahi la sayyidun fil ibadati wal hilmi wal ilmi wal wara. Yace wallahi shugaba ne ta fuskar ibada, shugaba ne ta fuskar hankali, shugaba ne ta fuskar ilimi, shugaba ne ta fuskar tsantseni. Sufyan ath-Thauri ya fassara sayyid da cewa alladhi la yahsidu an-nas, wanda baya wa mutane hasada. Ibn Atiyya yayi ta'aliki akan waɗannan Ibn Atiyya yayi ta'aliki akan waɗannan sifofi da malamai suka faɗa dangane da fassara as-sayyid. Yace duk waɗannan ma'anoni suna shiga ƙarƙashin kalmar as-sayyid, amma dai abin da aka fi la'akari da shi wajen shugabanci, abin da aka fi la'akari da shi wajen shugabanci shine ƙoƙari wajen al-i'timalu fi ridan nasi ala ashrafil wujuh duna an yaqa fi batil. Mutum yayi ƙoƙarin ya samu yardan mutane ba tare da ya fada cikin barna ba. Wato kada ya zai yi abin da ba daidai ba don mutane su yarda da shi, ya zanto zai yi abu mai kyau mutane su yarda da shi, ci wannan shine. Akwai ɗan ƙarashin jawabi dangane da wannan, kuma lokaci yayi, amma dai mu bar shi a nan insha Allah a karatu na gaba sai mu ƙarasa. Abinda muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, abinda muka yi na kuskure Allah subhanahu wataala ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.